Story 6. Mr. Kamal is the father of Haidar. Mr. Kamal is the father of Fatima. Mr. Kamal is the father of Haidar. Mr. Kamal ne uba na Haidar. Mr. Kamal is the father of Fatima. Mr. Kamal ne uba na Fatima. Mr. Kamal is the father of the baby. Mr. Kamal ne uba na baby, na jaririyar kenan. Mr. Kamal is the father of the children. Mr. Kamal ne uba na, wato baban ‘'ya'yan. Mrs. Kamal is the mother of Haidar. Matar Kamal ita ce uwa ta Haidar, Fatima and the baby, da Fatima da jaririyar. Mr. Kamal and Mrs. Kamal are the parents of the children. Wato Kamal da matar Kamal are the parents, su ne iyayen, of the children, iyayen 'ya'yan. Haidar is the son of Mr. and Mrs. Kamal. Haidar ɗa ne, the son, ɗa ne, of Mr. and Mrs. Kamal, ɗa ne na Kamal da matar Kamal. Mr. and Mrs. Kamal are the parents of Haidar. Mr. Kamal da matar Kamal su ne iyayen, the parents, iyayen, of Haidar, iyayen Haidar. Fatima is the daughter of Mr. and Mrs. Kamal. Fatima kuma ya ce ko ɗiya ce a wata Hausar ta Mr. Kamal and Mrs. Kamal, ta Kamal da matar Kamal. Mr. and Mrs. Kamal, Mrs. Kamal are the parents of Fatima. Mr. Kamal da matar Kamal are the parents, su ne iyayen, of Fatima, iyayen Fatima. The baby, jaririyar, is also the daughter, ita ma ya ce, of Mr. and Mrs. Kamal, ya ce ta Mr. Kamal da matar Kamal. Mr. and Mrs. Kamal, da Mr. Kamal da matar Kamal, are the parents of the baby, su ne iyayen jaririyar. To, abin da nake buƙata, kamar yadda muka a darasin da ya gabata, shine ku maye gurbin duk wanda ya fito a nan da sunan wani wanda kuka sani, ka sani ko kika sani na gidanku, domin ya zamanto ka ɗauka ko kin ɗauka karatun kin turo min domin in duba, domin in gane kin fahimci wannan ɗin. Ma'ana, ki maimaita wannan karatun ko ka maimaita wannan karatun, amma ka caccanza wurin da sunayen da na sa, ka canza shi da sunan wasu 'yan gidanku ko da sunan wasu 'yan uwanki, ki turo min ko ka turo min.